Dan aljanna.
Yawa, kuna gani dai wannan motoci, kamar yadda ya faɗa, ba wanda zai shigo na ya ci wannan motoci ba a yau muka cire su daga leda ba. Ga su nan. Mun yi ƙoƙari, kamar yadda na faɗa, mu tabbatar da cewa duk ma'aikacin gwamnati an ba su ƙwarin gwiwa, an ba su kuɗi su je su gyara motocinsu da ababen hawa. Yau ma'aikatan ilimi ta fara da waɗannan. Kuma kamar yadda ya jawabi, wannan motocin duka tun lokacin tsohon gwamna Sanata Rabiu Musa Kwankwaso aka siye su. Shi ya saka da muka tashi gyara su, muka rubuta shekarar da aka saya zuwa wa'adin da ya kamata su yi abubuwansu. Kuma muka ce an tada su a wannan shekara ta 2024. Don jama'a su sani akwai bambanci tsakanin tayarwa da sayan sababbi. Wannan tada waɗannan motoci, mu muna alfahari da shi, kamar yadda na yi jawabi a baya, ya sa gwamnatin jihar Kano, wato ta da ba a yi wannan ba, da yanzu magana ake yi na sake so wasu a basu. Amma wannan ya rage mana wahala, kuma ya ba mu dama kuɗaɗen da za a yi amfani da su a sayo wasu. Yanzu kamar yadda muke cikin dokar ta ɓaci a harkar da kayayyakin sawa, kamar yadda nake so na yi amfani da wannan dama na gode wa kwamiti da muka yi na ɗinka kayayyakin yara wanda muka yi wa alkawari sababbin shiga 'yan firamare 1. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala a wannan jiha, a wannan lokaci da nake muku magana, mun kammala ɗinka kayayyakin sawa na dukkan sababbin yara na firamare 1 a faɗin jihar Kano. Nan da ɗan wani lokaci za mu yi biki domin mu raba musu waɗannan kaya su sa a gabanmu su kuma ci gaba da zuwa makaranta. Haka raba na'urori da muka siyo suna nan, dubban na'urori, kwamfutoci suna nan wanda su ma za mu raba ma secondary schools domin harkar ICT ta inganta wannan guri. Muna gode muku ƙwarai saboda wannan hoɓɓasa da ake ce. Wannan motoci gyara su muke, shi sa na ce a jera su yadda 'yan jarida za su iya ɗauka. Physical planning, project inspection, mass literacy campaign, mass literacy campaign, mass literacy campaign, physical planning, refurbished, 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 refurbished. Kada makiya al'ummar jihar Kano su je su dinga yayatawa cewa an siyo motoci amma tsofaffi ne. Wasu daga cikin motocin nan ba ku sani ba, waɗanda suka je suka kwashe ne suka kai wa makanikai, aka cire injina kamar yadda faɗa, aka ce sun mutu. Su muka je muka ƙwato, muka zo aka sa musu sabbin injina aka gyara su. Za mu ci gaba in Allah da baku ƙarfafa muku ƙwarin gwiwa, duk ma'aikatu da hukumomin aikin gwamnati, za mu ci gaba da in Allah da tabbatar da cewa mun ba da gudunmawa ta yadda duk wata ma'aikata da wata hukuma da take da motoci a ajiye, za mu zaƙulo su mu tabbatar mun gyara su yadda ya kamata. Mun gode, wassalamu alaikum.
Kamar yadda masu ke kallo, Girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano kenan bayan ƙaddamar da wayannan motoci wanda ma'aikatar ilimi ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin kwamishina Umar Haruna Doguwa suka ɗibi wannan motoci, suka gyara su, suka alkinta su tare da sa wasu sababbin injina da sababbin tayoyi, duba da yanayi da ake ciki don ganin cewa an gyara wannan motoci an ci gaba da amfani da su. Kamar yadda masu kallon mu suke kallo a jawabin mai girma gwamna, yana jawabi cewa wayannan motoci su ne irin motocin da aka siya tun zamanin mai girma jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, gwamnatin da ta wuce. A ƙarshen gwamnatin su suka wafatar da wannan motoci, suka ɗauke su ma aka siyarwa da wasu a wayannan motoci, wasu kuma aka yi abandoning ɗinsu, aka cire injina da wasu abubuwan. Cikin ikon Allah, ma'aikatar ilimi ta yi ƙoƙari ta yi rufuntin wayannan motoci inda aka gyara su, kuma ga su nan guda biyar ya aka zo domin ci gaba da aiki da su.